Mai ƙarfi ina ruwanka da layu Mai Takwasara.
An ce ka sai fili a jihar Katsina. Galadiman Jamawa kuma ya ji Alhaji Ali Galadiman Jamawa na ƙasa Dilan Zinari. Ya ji an ce za ka fara gini a jihar Katsina. Ya ce ka yi haƙuri, ka ƙara da haƙuri, ka ƙara da haƙuri, ya baka bulo 1,500 ka je ka fara gini. In ji Alhaji Ali Dilan Zinari. Ya ce ka yi haƙuri, ka ƙara da haƙuri, ka ƙara da haƙuri, ya baka bulo 1,500. Sannan kuma ya ce da sannu sannu za su ga yadda za su baka tan guda na siminti ka je ka ɗora ka ci gaba da ginin ka a jihar Katsina. Sannan Jamawa na tafawa suna godiya ga Alhaji Ali Dilan Zinari abin da yawa ɗan Najeriya. Sannan ɗan Najeriya mun duba, mun hanga, mun gane shi ma ɗan ɗan ja local government ne, ɗan jihar Katsina ne. Sannan a yanzu za mu je mu zauna da manya-manyan shugabanni na hukuma na Ministry of Sport da History and Culture, za a maida masa kaftin na jihar Katsina, Silaka Shago ɗan Najeriya, saboda ya ba da gudunmuwa a bana kuma ya yi abin da ya kamata. Ɗan Najeriya, za mu je za a maida maka kaftin na jihar Katsina. Ha, mu je dambe.
Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu. Mai gida, ina godiya fa. Allah ya ƙara ɗaukaka. Na gode, mai gida. Allah ya ƙara.
Ta kuma Silaka, ya kamata ku yi wa Dogon Koko Besse a jihar Katsina, saboda Dogon Koko Besse ya jiro kuma ya yi bura uba, ya buge duk wanda ake so ya buge, kuma ya kamata a kalli Dogon Sarka. Sannan muna da gagarumin biki da yake gabanmu wanda Alhaji Ali mun san kai ba za mu ne, amma ka aiko da saƙon autan ABN a bashi, saboda aurensa ya matso, ya je gida shi ma ya aure a cikin nutsuwa. Garkuwa kuma da Jamilin Banki shine za a yi dambe na ₦100,000 a gidan nan, saboda sabanin yar mage ya je wasu wasanni, to ba za mu sa wasa mu canza ba. Wanda yake nan za mu yi amfani da shi. Sannan za mu gudanar kuma 'yan damben da suke nan za mu duba kuma mu ga su wane ne wanda za mu ƙara saka musu abin da za su samu. Sannan ranar Litinin idan Allah ya kai mu jibi za a yi dambe na ₦100,000 da ɗan Garkuwa da Silaka Shagon ɗan Najeriya. Ha ya ɗi ta da
Baka ba mu da lokaci ba. Agobari shi da
To masu kallo, ga wani damban, wannan damban da to ba mu san me za mu ce wa damban nan ba. Dan Khalifa ne na ɓangaren kudu, shine yaro ƙarami mai hula mai dogon wando, wato wando wanda ya tattare shi da Garkuwan Kurma na ɓangaren Gurmada mai bakin wando. Sai dai daga dukkan alamu wannan damban da za a iya cewa akwai tazarar fin ƙarfi a wannan damban, amma bara mu je kan Muzammilu Muhammad Kurna Asabe mu ji me zai ce mana game da wannan dambe.
Rai Aliyu, ina tunanin wannan dambe tsakanin Garkuwan Kurma da shi da wato dan Halifa na Sama'ila, idan za masu kallo su saurara kuma kai kanka za ka tuna kamar ba aka fara wannan dambe ba. Sai kuma wancan kamar an bi dan Halifa ne, fansa ce aka bashi domin ganin cewa dama dambe yana da kyau in an biye ka ba da fansa, amma gashi na an take din, ko ta warware ko ta waraye, ko ya farke ko a ƙara masa.
Amma Muzammil, kana ga wannan dambe babu fifikon ƙarfi a wannan dambe, domin ga dukkan alamu an ce wai ruwa ba sa'an kwando ba ne. Ni ne ka kalli damban, Garkuwar Kurma yaro ne mai zarci da kuma ƙarfi har ma da wayan dambe. Ana ganin kamar ita dambe in kana so kai lasting, to ka dinga kama daidai da kai.
Eh to, ka san dambe kusan haka take, amma a zahiri na kalla kamar akwai fifiko na ƙarfi, amma ba wai na dambe ba, domin dan Khalifa shagon dan Sama'ila za a ga ba wai yau ya fara dambe ba, ya daɗe yana dambe. Kuma akwai abin da ake cewa kaɗan ne baya hana yaƙi inda har da zuciyar kafirci. To tabbas, amma lokaci ya ci masa wanda yanzu akwai wanda sun girme shi, ya girme su amma dole sai ya kure kalle su sakamakon lokaci yake
To wannan dambe an je hutun rabin lokaci, za a dawo tsakanin Garkuwar Kurma da ɗan Kalifar ɗan Sama'ila. Da masu kallo, wannan ne da kuke kallo supporter ne Wanda yake da a ɓangaren kudu, yanzu ya tsallaka ya ce ya koma Jamus, sakamakon yana ganin kamar ba ya masa adalci a ɓangaren kudu. Amma Muzamilu, ya kake ganin koma wani ɗan kallo Jamus? Me ya kawo wannan har abin ya zafi haka ya tashi daga kudu ya koma Jamus?
Eh to, ka san shi kamar dambe yadda ke abu ne na ra'ayi. Idan kana da ra'ayin abu ka yi, ka gara ma ka sauya, kamar ƙwallon kafa ne, Barcelona ne Madrid, Barcelona. To a haka ne ya yana kudu, yanzu ya ce ya koma arewa, ba wanda sai sa shi, domin shi ɗan kallo ne, kuɗin sa ke sa yake kashewa. A yau ya ce ya bar ɓangaren kudu ya ra ɓangaren arewa.
Ga damban nan dai an dawo hutun rabin lokaci.
Yawa baba na yawa na wani Ibrahim mota. Ko goma na da wata daure ka ba nan ya kai. Izu ba abuwan ya bai na babban. Sai ka ce na sadaukin ƙasa Hausa gaba ɗaya. Da Musa da kuɗi kai. Ganin mai suka shirya, shagon ka shirya, idan Allah ya kai mu gobe, juya su.
Masu kallo, wannan damba dai damba ne wanda za mu iya cewa ta kwana. Damban mashin wanda ake fafatawa a jihar Katsina na mai girma shugaban ma'aikatan gidan gwamnatin jihar Katsina, wanda ake fafatawa a wannan jiha ta Katsina, gidan damben Aminu na Dambe da ke jihar Katsina Dukko. Wannan dambe za mu iya cewa an yi shi jiya, damben bata gwani ba. Sai yau aka za a sake maimaita dambe, domin damben dole ana so ta yi gwani a yau, ko kuma a samu maki, ko kuma a yi kisa. Wannan dambe, Muzammil, ya kake kallon wannan dambe sakamakon jiya dambe na an yi ta bata gwani ba?
To Aliyu Muhammad, ka san wannan dambe dambe ne wanda za mu ce kamar bashi ne ake bin mu ko ake bin wannan gidan dambe, saboda wasa da aka fafata shi jiya amma ya kwana. Shi ne dalilin da sa aka sanya layi a wannan rana, kuma gashi an dawo damban turmi na farko tsakanin shi Dogon Sarka da shi da Bahagon Sani Gidan Ɗan Kande. Komai zai iya faruwa, mu da kamar da muka saba, Ubangiji Allah ba mai rabo sa kuma Allah ya
To ga damben nan dai an fara da fara da ya la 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 la, wallahi ya buge shi ba, wallahi ya buge Dogon Sarka. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un ba. Wallahi Bahagon Sarin Gidan Kande ya buge Dogon Sarka. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Kai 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 kai, wallahi damben nan fa da farawa da iyawa, inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Wannan dambe fa za mu iya cewa fa damben ta yi gwani yanzu yanzu, domin wato Dogon Sarka, kai, to Allah ya kiyaye. Kaga dan kenan, mace mai ciki ba sa abin da ta faru, Muzamilu.
To ga abin da ya riga ya faru, wannan abin da ba a taɓa tunani ba, shi yasa aka ce mace ce da ciki, komai zai iya faruwa. Kuma kamar da muka addu'a, gashi Allah ya sa babu rauni, an buga an tashi.
To masu kallo, wannan damba dai damba da wanda za mu iya cewa kusan wato ba a tsammanin wuta a makera ba, ba a tsammanin wuta a masaka ba, sai aka same ta a masaka, domin ba wanda ya tsammanin wato Bahagon Sani Ɗan Kande zai buge Dogon Sarka a wannan dambe. Amma dan baka take mace ce mai ciki, ba a san abin da za ta haifa ba. Gashi Allah ya bawa wato Bahagon Sani Ɗan Kande nasara, ya buge Dogon Sarka. Haka damun wasa yake, kusan za mu iya cewa dambe ba sa abin da ta haifa ba, amma gashi nan Allah da ya sa wato iya rabon kenan a wajen Dogon Sarka, domin dambe ne na mashin, kuma Allah ya bawa shi Bahagon Sani Ɗan Kande nasara, ya buge Dogon Sarka. Allah ya kiyaye. To dambe kenan, mace mai ciki ce, ba san abin da ta haifa ba. Allah ya kiyaye.
Muhammadu Rasulullahi. Allah ta zo da ya zo nan kuna. Yaro ina ka Shaban ya gyara.
Ya ci maza